A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum yan uwana musulmi. Ga wani hadisi mai muhimmanci. Ina so ku yi tunani a kan shi, don saboda ku san makomarku a lokacin da aka sa ku cikin kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'iku suna haɗuwa a sallar fajar ko subuhu da kuma sallar la'asar. Idan sun haɗu sai su kuma wajen Allah subhanahu wa ta'ala, inda zai tambaye su, me kuka iske bayina suna yi? Za su ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, mun iske bayinka suna sallah, mun basu suna sallah. To, ‘yan uwana musulmi, a lokutan sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kusan su ta auna inuwa, kusan na dare ta fitowar rana. To a gaskiya lokutan sallar ku ba a kan auna inuwa ne ba da kuma fitowar farin wata, a kan iliminku ne na zamani wanda yake ba shakka ya saɓa ma lokutan sallah a kan auna inuwa da kuma fitowar farin wata. To don saboda haka sai ku je ku yi tunani, shin a wane lokaci ne mala'iku za su ba Allah subhanahu wa ta'ala wannan amsa? Shin mun iske su suna sallah daidai da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallar shi? Ko ku a'a mun iske su suna sallah a lokacin da ku kuna jinkirta lokutan sallah a kan me? A kan iliminku wanda yake ya saba ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don saboda haka kenan a wannan zamani namu, shin su wane ne mala'iku suka yi shaida sun yi sallah kuma sun basu suna sallah? Ya rage gare ku. Assalamu alaikum.